إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 7 ga watan 3 shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin suratul Tauba. Wasu bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwar marayu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah madaukin sarki zai wa rayuwarku albarka. Allah ka ba mu ikon ci gaba da tausayawa masu rauni. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausayawa na ƙasa, na sama shine Allah zai tausaya muku. Allah ka tausaya mana. Allah muna buƙatar tausayinka, Allah ka tausaya mana. Muhammad Lawal Barau ko Barau? Barau ne ko? Muhammad Lawal Barau ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2. Muhammad Lawal Barau, Allah ya masa albarka. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Idan iyayensa suna raye Allah ya musu albarka. In su riga mu Allah ya lulluɓe su da rahama.
Kada Allah ya bari ya ga bakin ciki a cikin zuri'arsa ko dukiyarsa. Muhammad Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwa. Muhammad Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦500,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka. Allah ka wa zuri'arsa albarka. Da mu da shi Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. BG and Sons Global Limited. BG and Sons Global Limited. Wannan kamfani ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka wannan kamfani albarka. Masu kamfanin Allah ya musu albarka. Da yadda za su sa dukiyar su samu riba ta halal, Allah ya gwada musu. Da yadda za su sa kuɗin su a samu asara da dana sani da dariyar makiya, Allah ka ba su ikon kaucewa. Allah ka musu albarka, ka yi ma'aikatan su albarka. Wasu bayin Allah, Garba Abubakar da Shehu Indabo Bala da Sada Musa Muhammad da Sharifa Shu'aibu da Yakubu Muhammad Aminu. Waɗannan su bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000 50,000, su biyar ₦250,000. Allah ya musu albarka wa dukiyarsu albarka. Allah ka yi wa zuriya su albarka. Allah ka zuba su aljanna firdausi a lahira. Mairo Mu'azu Alti ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦40,000. Mairo Mu'azu Alti, Allah ya saka miki da alkhairi. In kina da miji, Allah ya masa albarka. In babu, Allah ya baki nagari. Allah ya baki mai kyauta, ba marowaci dan kam kam kyakkyam kam ba, wanda zai dinga ba da kuɗin data da kuɗin anko. Idan kuma akwai, Allah ya masa albarka. In akwai yaya, Allah ya masa albarka. In babu, Allah ya ba da masu albarka. Daga nan sai Lemonade Technology Limited. Wannan kamfani Lemonade Technology Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦35,000. Allah ka saka musu da alkhairi, kai wannan kamfani albarka, ka bunƙasa tattalin arzikin shi. Wasu mutane su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar ₦20,000 20,000, jumla ₦80,000. Allah ka musu albarka, ka dukiyar su albarka. Allah ka sa aljanna firdausi ta zama kuma mu gaba ɗaya mu. Wasu su 10 sun aiko marayu gudunmuwar ₦10,000 10,000, jumla ₦100,000. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyar su albarka. Allah ka samu da su mu tafi aljannar firdausi ranar tashin alƙiyama. Mutanen masallaci sun aiko ₦26,150. Ya Allah, duk wanda ya ba da sadaka cikin wannan sadaka, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Allah ka buɗe masa ƙofofin arzikinka. Allah ka kulle ƙofar talauci. Ya Allah, kar ka bari ya haɗu da talauci. In talauci ya fito shi, Allah ka bar shi ya zaman sa a gida. In kuma shi ya fito, to kar Allah ka bar talauci ya fito balle su haɗu. Wasu bayan Allah daga masu ₦500 zuwa ₦1,000 har zuwa 5,000 sun bai wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦138,200. Wayannan bayan Allah gaba ɗayan su Allah ka san su. Allah ka kwashe su ka tattara ka zuba aljanna firdausi na tashin alƙiyama. Jumla abin da aka tara wa marayu a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan 1446, an tara wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦3,269,350. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Na'am, number account 000 5455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank.
Na'am.
Ana raba, ina za mu tashi?
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
A baya Allah madaukin sarki ya ce masu imani ba za su zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a je jihadi haka nan kawai su ce sun ba da uzuri su ba za su samu daman zuwa ba. Waɗannan masu zuwa suna ba da uzuri, suna neman izinin su zauna gida, Allah ya ce ba wasu ba ne, waɗannan ne da ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar tashin alƙiyama ba. Wartabat qulubuhum, sannan zukatansu sun cika da kokonto, suna ma kokwanton wai jihadin nan da gaske Allah ne ya ce ayi, wai da gaske an samu shahada za a tafi aljanna.
Wai annabi man nan makan da gaske annabin Allah ne ko wahala banza ake sha? Akwai sauran kokonto akan wannan risala a cikin zukatansu.
Na'am.
Allah ka raba mu da kokonto akan wannan risala. Idan kana da kokonto a cikin imaninka da yaƙininka, to haƙori ɗaya cikin haƙoran la ilaha illallah ka sun karye, ba za ta iya buɗe maka ƙofar aljanna ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce fahum fi raibihim, sai suka zama a cikin wannan kokwantar nasu ya tarar da duna suna ta kai komo, zuciyarsu ba ta tsaya wuri ɗaya ba, sun gagara making decision, shin su yadda su bi manzon Allah wajen yaƙi ne ko kuma su zaman su a gida? Shine wartabar qulubuhum fahum fi raibihim yataraddaduna. Allah ka raba mu da yataraddaduna. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Ashe idan ka ganka gaba gaba wajen aikin Allah, ka gode wa Allah. Allah ne ya ga dama ya ƙarfafa zuciyarka. Kaga da an kira sallah ko zaka dakatar duk abin da kake yi, ka tafi na masallaci ayi sallah, ka gode wa Allah.
Sallah.
Kaga zaka yi buɗe baki, ka sha kunu, ka ci ƙosai, ka sha ruwan sanyi, amma ana kiran sallar isha zaka je a isha'i da kai a yi tarawihi, kaka ɗauka ƙoƙarin ka ne.
Taimakon Allah.
Ka gode wa Allah, Allah ne ya taimake ka. Wani na nan ya fi ka ƙarfi, ko kuwa sai ya kada ka, amma ya sha ruwan sanyi ya yi kwance, sai ka ce kwado ya kasa tashi, shirin ya murƙushe kansa. Ka ji an kira sallah da asuba, ka zabura, ka yi alwala, ka kama hanyar masallaci, ka gode wa Allah.
Gaskiya.
Ba ƙoƙarin ka ba ne, taimakon Allah ne. Yanzu tafsirin nan da muke, wani an faɗa maka anguwar da yake tasowa ya zo, wani ma in ya zo nan gurin, in an tashi ba zai koma gida ba, nan zai yi magariba ko ga abincinsa can mai daɗi an masa a gida, amma dai nan zai makale dai kusa da masallaci. In ya sa ya samu ɗan wani kunun tsamiya na sabil a cikin wata ƴan roba faro, kai da kaga kunu a roba ya ka san wannan kunun akwai matsala a kansa. Amma kaga kunu a cikin wani flask da wani kofi ana wani zubawa, to ka san cewa akwai gata a wannan wuri. Da ɗan wani ƙosai a leda, da kaga an ƙullo ƙosai a leda, kai ka san cewa haƙuri ake, maleji ake. Idan ƙosai yana da gata a food flask ya kamata a gan shi, a gan shi a wata kula tana walƙiya hakan nan, ga ɗan wani faranti faranti haka da za a zuba kai. Duk yana da wannan gatan a gida, amma ya haƙura da wannan gatan ya tsaya a yi sallar isha, sai an yi tarawih kamin ya kama hanya ya tafi gida. Ka gaya mai da za ka yi wannan ba Allah ne ya zaɓe ka ba. Sai Allah ya ce walau aradul khuruja, waɗanda masu zuwa suna ba da uzurin nan, da da gaske sun yi niyyar fita yaƙi nan tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la adu lahu udda. Ai Annabi bai ɓoye mutane ba, ya faɗi na za a je yaƙin, ya faɗa kuma tun da wuri, ya faɗi cewa Tabuka za a je. Wannan karan ba a yi jirwaye mai kamar wanka da Annabi ya saba yi ba. Idan za a yi yamma ya nuna alamun gabar za a yi, dan a batar da bakin sawun munafukai masu kai labari. Saboda yanayin tafiyar, Annabi ya fito ƙarara ya gaya wa mutane ina za a ji, kuma ya faɗa da wuri don kowa ya mai kowa ya shirya kamilar da manzo Allah zai motsa ya fita.
Tanadi.
Amma suna nan zaune babu shirin da suka yi halar da za a fita. Wannan ya nuna ƙarya suke dama ba su yi tafiya ba. Walau aradul khuruja la adu lahu udda.
Na'am.
Da su yi niyyar fita, ai da su yi wa fita shiri, in ji Allah madaukakin sarki. To bari ku ji wani abu. Sai Allah ya ce walakin kariha Allahum bi'athahum, sai dai Allah shine ya zaburar da su, in ji Allah madaukakin sarki. Allah bai san su da alheri, bai so su samu wannan rahamar, bai so su samu wannan gara basa ta tafiya aljanna da za a samu. Shi yasa sai Allah bai zaburar da su ba, Allah bai ba su courage da za su iya yunkura su tafi yaƙin ba. Fasabbadahum, da yake Allah ya san dama suna da ciwo na munafici a zuciyarsu, sai Allah ya dankwafar da su. Ana aikin alheri suna kwanci. Yanzu zaka samu mutum yana kishingide, a kira sallah a masallaci yana ji, a yi kabbara harama, a fara raka'a farko, a kai Fatiha.
Mamu su ce amin kamar masallaci zai tsage. Eh? Shi kuma nake shigire yana jin zaɓen dare. Kusa a rediyo akwai zaɓen safe, akwai zaɓen rana, akwai zaɓen dare. Ana sa masa wasu mawaka daga ƙauyuka, a ce wannan shine waye mai kuku matun zamanin wane ne wane ne. Yana nuna girgiza kai har ai a gammala bai ji masallaci ba. Wata tana zaune ana sallah a masallaci, tana zaune gaban talabijin, ita kuma tana kallon gidan Badamasi. Ko tana kallon Labari Na ko Jamilun Jidda. Ana nan ana haka addini, ba abin da ya shalle ta. Sanda ta ga dama za ta yi. Wani yana ofis, za a kira sallah, wasu na waje na jiransa, wasu na ciki na ganawa da shi. Na wajen su je su yi sallah su dawo su ci gaba da jira. Shi wai gogaggen ma'aikaci ne, sallah ba ta cikin ajandarsa, sallah ba ta hana aiki. Ya ci gaba da ganawa da wanda yake ganawa. In ya gama su ma su fita su je su yi sallah, wayannan na waje da dama sun yi sallah su ma su shiga, a ɗora daga inda aka kwana. Akwai ma'aikacin da sai ya dawo gida da daddare zai ɗauko sallah ya shimfiɗa gefen gadon matarsa. A lokacin zai kare oban sallah azahar da la'asar da magariba da isha. Duk lokacin zai kare obansu. Wai sai aka ce wannan ma ai mai dama dama ne. Akwai wanda kare oban ma takan zama miss call wani lokaci. Yanzu kai da an kira sallah jikinka kaman ƙaiƙayi yake, kaman kan wuta kake zaune. In ba ka yi sallah ba ba ka sake jin natsuwa. Wa ya zaburar da kai?
Allah.
Allah ne ya zaburar da kai, ya ga akwai imani a cikin ranka. Shi wancan hankalinsa a kwance, ko tunawa da sallar bai. Wa ya dan ƙofar da shi?
Allah.
Allah ya dan ƙofar da shi saboda munafurcin da ke cikin zuciyar shi. Shine walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbadahum. Sai Allah ya ce wa qila qa'udu ma'al qa'idina. Sai aka ce da su to ku ci gaba da zama tare da mata a gida, waɗanda dama su ke tsare gida in za a tafi jihadi. To ku ci gaba da zama tare da masu zama, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, duk sanda ake aikin addini kar ka yadda a maka baya. Duk sanda ake aikin addini, yi ƙoƙari a ganka gaba gaba. Irin waɗannan har a lahira su ne a gaba gaba wajen shiga aljanna. Man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Idan aikin ka mai da kai baya, wai kai dan wane ne, jikan wane, duk magana banza ce wannan a wajen Allah. Aikin ka ake so ya kai ka ina? Ya kai ka gaba. Idan aikin ka ya riga mai da kai baya, to gatan gidanku bai da amfani a wajen Allah. Allah ka sa muna cikin waɗanda suke gwagwarmaya da kazar-kazar da wannan addini.
Amin.
Yanzu da za ka ko masallaci shigo na leƙa, da ya ga gurin ɗin masallaci ya mutu, wannan gurin ɗin mutum yaushe ya mutu ba a sake ba, ya kamata a sake. Ladan eh ga kuɗi a je a sayo gulub a saka. Shi kullum yana da hankalinsa akan addini yake. Kafet ɗin masallaci da ya fara jin jiki, kai ya kamata fa a canja kafet ɗin nan. Bai kamata a falon mu mun sa kafet mai kyau, mai daraja, mai tsada. Ɗakin Allah mun gagara sa masa kafet mai kyau ba. Yanzu nan za ka ga ya initiating ya za a yi wani abu na addini. To akwai wanda shi dama ya ɗauka addinin ɗan kallo ne shi. An yi magana ce to ni ba malami ba, ni ba ɗan agaji ba, ni ba shugaban ƙungiya ba, ni to kai me? Wai saboda haka shi harkar aikin bai shafe shi ba. Da yi magana addini ce ku je ku samu su wane, ka san su wajen harkar addinin nan suka sa gaba. To ku je ku same su. Wato shi harkar addini Ba ta gaban shi, ba ta cikin ajandarsa.
Ba ta gaban shi.
In kana son rigima, ka ga gwagwarmayarsa, zo da maganar jam'iyya. Zo ka ce masa ai ga wani can an signboard na jam'iyya 'yan adawa sun karya.
Ko an yaga tutar jam'iyya, ranar za ka ga bala'i. Yana billahi lazi, mu 'yan Najeriya ne, mun san 'yancinmu, mun san duk wanda ya ce zai taka tutar mu. Saura kira mana sha-sha-sha. Shi ya san shi ɗan Najeriya ne, amma bai san shi musulmi ne ba. Bai san shi musulmi ne ba.
Na'am.
Shi ya san shi ɗan jam'iyya ne. Haramun ne ka yi jam'iyya? Ba haramun ba ne, je ka yi ta jam'iyya, Allah ya ba da sa'a. Amma ka gane, kamin ka zama ɗan jam'iyya, kai menene?
Musulmi ne.
Kai musulmi ne tukunna. Ita jam'iyyar daga baya ta zo, amfanin ta kuma kai amfani da ta ta taimaki Islam. Idan jam'iyyar ba za ta iya taimakon addinin musulunci ba, Allah ya tsine mata albarka, ba ta da amfani. Ka shiga jam'iyyar ne domin ta hanyar jam'iyyar ka taimaki addini ka, ka taimaki al'ummarka, bayan Allah musulmai talakawa da ke tare da kai. To akwai wanda kulob ɗinsa na ƙwallo ma ya fi addinin musulunci a wajen shi.
Suna da yawa.
Tunda wani yana ba mu labari a Abuja nan, wani yawo baya baya da mota ya buga wani wata mota mai tsada, ya fasa masa fitilar baya. Mai motar nan ya fito ya ce sai an biya shi. Wannan talaka da bai da ƙarfi da ya tsoho mota shi ya zai iya biyan ka? Kuma tsotsai ne. Aka yi rigimar duniyar nan, ya ce sam sai an biya shi. I cannot tolerate this nonsense. Ana cikin rigima, yana leƙawa cikin motar wanda ya fasa masa danjar, sai ga ɗan ya tutar nan ta Arsenal ya sa a cikin motarsa. Sai sha dakata, mai nake gani a nan gurin? Aka ce mai, sai nuna kamar tutan Arsenal. Aka ce ita ce. Ya ce, "Oh God, har ka sa na ji kunya." Ya ce faru? Sai ai ban san club ɗin mu ɗaya da kai ba, ai ka gani da ni ma ɗan Arsenal.
Sawa.
Don Allah ka yi haƙuri, na bata maka lokaci. Da Allah jama'a, ai kowa tafi, da Allah magana da ta wuce. Ai ban san cewa fellow ba ne. Wai ka ji a club ɗin ma har da fellow. Da an ja aya yaƙi, an ja hadisi yaƙi, an ce ka garbi girman musulunci, ya ce za a fake da musulunci a cuce shi. Amma su da club ɗinsu na ƙwallo guda ɗaya ne. Ya yadda club ɗinsu na ƙwallo ya fi Allah, ya fi Annabi Muhammadu, ya fi Islam. Kuma wannan mutumin musulmi ne. In ka ce mai kafiri, rigima za a yi. Da alahira Allah zai ce kafirai su tashi su tafi wutar jahannama, shi zai ci gaba da zama ne har sai wani mala'ika ya zo ya iske shi, ya ce kai zama mai kake ana? Allah ya gafarta mana.
Amin.
Ba na ce kai kulub da ƙwallo kafirci ne ko ridda ba ne, a amma ya kamata ka fifita shi akan musulunci? Bai kamata ba. Allah ka ba mu iko riƙe addinin musulunci. Ƴan uwa, ba mu da wani gata a duniya nan banda wannan musulunci. Wannan Islam shine gatan mu. Allah ka ba mu iko yi masa hidima. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce wayannan munafikai da ba su fito ba, ƙarama da ba su fito din ba, ƙarama
Da ba su fito ba.
Akwai mutanen da ba su shigo cikin ku ba, ku gode wa Allah da ba su shigo ba. Kar ku wahala da kan gobe yasa ba su shigo ba. Ku yi me? Ku gode wa Allah da ba su shigo ba. Da sun shigo, matsala za su zame muku. Da suna gefe addini ya fi tafiya. Addini ya fi me?
Tafiya.
Ya fi tafiya da suna gefe. Shi ne Allah maɗaukin sarki ya ce law kharaju fikum, waɗannan da kuke ganin su, da a ce sun ma fito a cikin ku, ma za dukun da ba za su ƙara muku komai ba, in ji Allah, illa kabala, face su cewa in sun shigo cikin ku yi wargaza ku za su baya za su mai da ku. Shine ma zadukum Illa kaba. Da sun shigo cikin ku, ƙara taɓarɓarantar da ku za ku yi, taɓarɓarewa za ku yi. Ƙara da ba su zo ba, shigar su cikin ku bala'i ne. Shigar su cikin ku da ba su fito tare da ku yaƙin ba ya fi alheri, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Munafiki bai yi ba. Daidai sanda ake neman jama'a wajen yaƙi, amma Allah ya ce ƙara da bai fito ba. Wanda bai gwada maka lalacewarsa ta kai lalacewa ba. Law kharaju fikum ma zadukum illa kabala. Allah ya ce wala awda'u khilalakum. Da sun shigo cikin ku, yawo za su rinka yi tsakaninku da gulma, inji Allah. Abin da za su kenan, yawo za su rinka yi tsakaninku da me? Da gulma, inji Allah madaukakin sarki. Yawo za su rinka yi tsakaninku da gulma, ba ci gaba za su kawo ba, ɓanna za su kawo. To a filin yaƙi ka haɗa rikici a cikin gida, to ya za a yi yaƙin ai nasara? Allah ya ce ya baguna kumul fitina, su kullum so suke a samu fitina a cikin ku. Yanzu akwai wanda a masallacin ku kai ka san da ya daina zuwa masallacin da an fi samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a masallacin. Akwai ko babu? Ko ina akwai. Duk ran da ya zo sai ya haɗa rigima, duk sanda ya shigo sai ya haɗa fitina. In bai haɗa wane da wane ba, zai haɗa wane da wane. Idan bai zo ba sai a yi sallah lafiya ƙallau, hankali a kwanci, kowa cikin murna da farin ciki a fita. Amma da an ce maka ya zo, sai ka ji wani ayi Allah ya isa. To wannan me amfanin zuwan shi? Haka in ƙungiya kuke da ita ta addini, akwai wanda gara da bai shigo ba, ƙara ya zauna daga can gefe rinka ba da shawara, wacce ta yi a ɗauka, wacce ba ta yi ba a bar mashi. Da ya shigo ya tsundumo ya shigo cikin ku, duk ci gaban da kuke yi nan sai ya tarwatsa shi. Su wasu mutane haka suke. To ba yanzu aka fara zamanin manzo, tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ko matsalar shine wa fihim sama'una lakum, a cikin ku akwai masu raunin hankali, masu raunin ƙwaƙwalwa, waɗanda kullum za su saurari maganganunku su gaya musu abin da su kuma suka faɗa musu, za su ɗauka su yi aiki da shi. Su ne sama'un.
Na'am.
Ba kowa ne a cikin ku yake da ƙwaƙwalwar da zai iya gane shubuhar da suke kawo ba. Shi ne wa fihim wa fikum sama'una lahum. A cikin ku akwai masu sauraron maganganunku su kai musu, su kuma su kai musu da wannan za su yi amfani su faɗi maganganu na shubuha, kuma abin ya kama kwakwalen wannan ɗin su ɗauka su tafi da shi. Saboda haka ba za bari a zauna lafiya ba. Sai Allah ya ce wallahu Alimun bil zalimin.
alimun bil zalimin.
Kun ga a can bayan wajen masu imani sai Allah ya ce wallahu alimun bil muttaqin. Nan kuma sai Allah ya ce me? Wallahu alimun bil zalimin. Allah masani ne dangane da azzalumai. Ashe waɗannan mutane azzalumai ne kenan, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Allah ya ce ba yanzu suka fara ba.
Na'am.
Laqad ibtagawul fitnata min qablu. Tun kamin ai maganar tasowa taho yaƙin Tabuka, to sun jawo muku fitina a baya. Su ne waɗanda ke neman fitina tun a baya, su ga ya za a yi fitina ta shiga cikin wannan addini naku, ya za a yi ku samu rikici, ya za a yi kanku ya rarrabu, ya za a samu matsala. Shine laqad ibtagawul fitnata min qablu.
Na'am.
Wa qallabu lakal umur, suka rikitar maka da lamurra ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin waɗannan mutanen duk abin da za su gaya maka ba za su gaya maka gaskiya ba. Duk abin da za su faɗa wa Annabi, za su faɗa wa Annabi abun a karkace, sai sun juya abun yadda Annabi zai yi taking decision, decision din ya zama matsala a cikin al'umma, buƙatar su kenan. Shi yasa liman a masallaci sai kai hatara da irin su. In baka masallaci bai zama lafiya. Duk labarin da za su kawo maka ko information da za su baka, A karkace za su kawo shi. Kai kuma ka ɗauka gaskiya suka faɗa, sai ka hau kai ka yi gini an tura gaba, sai ka samu sun maka lambo-lambo ne ka fada. Idan kana jagorantar al'umma sai ka yi takatsantsan da irin waɗannan. Suna nan duk sanda za su baka information, shi shugaba ba abin da yake cutar da shugabanci kamar wrong information. Kun san dalili? Saboda wrong information shi yake leading to wrong decision. Shi kuma wrong decision shi yake leading to destruction. Labarin da ba haka ba, bayanin da ba haka yake ba, a kawo bayani ba daidai ba, to shi zai sa shi kuma shugaba ya amfani da bayanin ya ɗau mataki. Matakin da zai ɗauka zai ɗauke shi daidai? Ba zai ɗauke shi daidai ba, saboda ya gina shi akan bayanin da ba daidai bayanin yake ba. Matakin da zai ɗauka ba daidai ba shi zai ruguza al'ummar, ya ruguza tafiyar, ya ruguza jagorancin. Wannan shine hatsarin wrong information. Duk abin da zaka faɗa wa shugaban ka, faɗa masa abin da shine gaskiya, shine daidai. Ba taimakon da za ku yi wa shugabanku kamar duk abin da za ku gaya mashi, ku faɗa mashi abin da kuka san tsakaninku da Allah haka abin yake. Ba kwana. Yanzu ya rage nashi, ko ya ɗauki mataki tsakani da Allah ko ya sa son zuciya. Amma dai an ba shi kyakkyawan hoto ne da lamarin yake. Wannan shi ake cewa leadership, shi ake cewa jagoranci. Allah ya gafarta mana. Suna nan suna yin wannan munafurci, suna wannan nuku-nuku, hatta ja alhaqu, har gaskiya ta zo, wa zahara amrullahi, lamarin Ubangiji ya bayyana, addinin musulunci ya samu nasara, ya samu rinjaye, aka yi fatahu Makka, aka yi Uhudu, aka yi Badar, aka yi Hunain, aka ragargaza su gaba ɗaya. Addinin musulunci ya samu ƙarfi, addinin musulunci ya samu nasara, ya tsaya da ƙawahunsa. Yanzu ba a isa gaba da gaba a takali addinin ba. Wahum karihuna, duk da cewa ga su a cikin ku suna cewa la ilaha illallah, amma wannan nasarar da musulunci ya samu haushi suke ji, bakin ciki suke ji. Kaji munafiki kenan, kadangaren bakin tulu, a buge shi wajen buge shi a buge tulu, a bar shi yayi me ya bata ruwa. Haka suka riƙa kulle kulle a majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da abin yayi zafi, sai da Allah ya turo malaika Jibril ya kawo annabi list ɗin munafikan da ke majalisarsa. An samu intervention daga wajen Allah da kansa. Manzo Allah ya kira Huzaifatul Yamani ya ce bari lissafa maka munafikan da ke majalisar nan, amma kar ka gaya wa kowa. Kaga wancan eh munafiki ne, munafiki ne wancan, wancan ma munafiki ne. Ba fa masallacin da nake magana ba. Karo ne ce billahi lazi malam ya kallo ta wajen mu. Huzaifatul Yamani shi zaka ce mishi sahibu sirri Rasulillah, abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sahabbai har sai na Umar sun yi Huzaifa ya ga musu sunayen munafikan ne, sai a ba zan tona sirrin manzon Allah ba. Har manzon Allah ya rasu bai ga musu ba. Ba annabi ya rasu aka zo zamanin sayyidina Abubakar. Bayan sayyidina Abubakar aka zo zamanin Sayyidina Umar. Umar ya matsa Huzaifatul Yamani ya gaya masa suwaye munafikan nan, yanzu ni ne khalifa, nuna musu maganin su. Yace ba zan gaya muku ba. Yace to zan tambaye ka dan girman Allah, ni ina cikin su? Zaina Umar bai tambaye ku Huzaifatul Yamani, na haɗa ka da girman Allah ka gaya mu ina cikin su? Huzaifatul Yamani ya ce wallahi baka cikin su, amma daga kanka ba zan ƙara wanke kowa ba, ba wanda zan ƙara gaya wa baya ciki.
Na'am.
Ya kai kare ne ya gaya maka, kai kan baka ciki. Ya ce to Allah na gode maka. Sai na Umar idan za a yi sallar jana'iza ba ya zuwa da wuri, Sai duk an gama taruwa dab da za a fara sallah sai ya zo. Sai ya tsaya daga kwana sai ya lego ya ga suwaye suka zo sallar jana'iza. Ya ga Huzaifatul Yamani ya zo. In ya Huzaifatul Yamani ya zo ya ce to wannan ya sami clearance. Huzaifatul Yamani ba zai sallaci mutumin da Annabi ya ga mai munafiki ba ne. Sai na Umar sai ya ƙara su a ce to a daidaita sahu, a daidaita sahu, sai ya ja sallah ya limanci. Amma in ya leƙa ya leƙa bai ga Huzaifatul Yamani ba, ya jira ya ƙara leƙa bai ga Huzaifatul Yamani ba, ya ce to ɗayan biyu, ko dai Huzaifatul Yamani larura ce ta hana shi zuwa, ko kuma me ya san mutumin nan yana cikin litsi na munafikai shi yasa bai zo ba. To da ma yuribuka ila ma la yuribuka, sai ya sha kwana ba zai zo sallar gawar ba.
Na'am.
Daga nan za ku gane da lamarin munafikai kai a zamanin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To duk inda munafiki yake, shi matsalarsa a cikin ku yake, amma da tafiyar yake gaba, da tafiyar yake kiyayya. Shi yasa ba za ka taɓa jin ya faɗi alheri akan tafiyar ba. Yanzu munafikai da ke cikin mu ba ran da za su faɗi alheri ƙwara ɗaya akan wannan tafiyar addini da ake. Duk masallatan da muka gina ba za ka ji magana a bakin shi ba. In ta kama dole ma an faɗa to sai ya kawo wata magana. A ce kai, kaga yadda aka gina masallacin begen nan da fa kuɗin fatun lai aka fara, sai ya fara waya gaya muku, waya gaya muku, zancen banza ne. Daga bila zamanin jibarai aka dunkulo kuɗin gaba ɗaya aka kawo masu, suka murkushe abin da suka murkushe su. To munafiki ne ya kai da shi. Da zaka ɗauko wuƙa zaka yanka shi, nawa ne kuɗin da aka turo ba zai gaya maka ba, wa aka ba ya kawo ba zai gaya maka ba, ta wani ofis aka fidda su bai sani ba, da aka kawo aka dankawa bai sani ba, da zuwa da wasu gado suka raba kuɗin, shi kawai dai munafiki ne. Sai ya yi suka. Ga ka ta fara labarari na mun gina ana ta zubo littafin musulunci. Muna so nan gaba in za ka yi research daga ko'ina za ka zo nan gurin ka yi bincike yadda littafai suke tsada yanzu. Littafi bai ta kara kara ba ce maka $1,000, $2,000. Almajirai ba su iya sayan littafai. Ko matuƙar ba a bincike ba a research, ilimi zai lalace ko ba zai lalace ba? Zai lalace. Ba yadda za a yi munafiki ya ce maka abin kirki aka yi. Ga head office mun gina, ba zai taɓa faɗa maka ba. Duk aikin da ake yi wa marayun nan sai ya ce shi bai ma san me ake da kuɗin ba. University muke ginawa, shi bai je ya gano ba, amma faɗa ya ce kai in kuna biyo wa labaransu nan na shafa labarin shuɗe da ba su da tabbas, to ka je ka tabbatar mana. Ba zai je ba. Yana ina yana nan tsugunan munafiki kuma a cikin masallacin mu. Amma duk abin da aka faɗa sai an yi me? Sai ya yi suka. In an ce kai masallacin nan ka zo lokacin da ake tarawih ka sha kira, ana ramomi matasa ana zuba tilawa masallacin nan, in jiwa in jiwa abin da masallaci ma mulki ake gwada mutane mulki. Ba zan manta ba, wai wata fanka ce an aje a ina, wai aka ce sai ya ɗauke ta mai da ta wani wuri. Ka ji dan wuta. Duk aikin da aka yi kuma gaban shi shi sai dai ya samu me. Haka haka suke a zamanin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba su taɓa faɗin alheri. Ko yaushe suka, ko yaushe dama suke nema, ko mi kankantar ta dama kawai ke nema. Allah rama ya samu babbar riga ya tafsiri, sai wani ya aiko man da wasiƙa, don Allah malam kai wa Allah rama nasiha, rigar sannan ba libasu takawa ba ce. Allah rama na mata ba maka nasiha ba. Wai ka ji kai baka taimaki malami ba, baka ba da shawara a taimake shi ba, baka yi mashi addu'a Allah ya rufa masa asiri ba. Duk da haka Allah ya yi watsi da kai ya rufa masa asiri, kuma a haka wai har yanzu haushi kake ji baka huce ba. Wai ya kake so a yi ne? Sarkin aska aka ce wanda kai wa kaciya ya mutu, ya ce tukuna ma. To tukuna ma ban gane ba, sai zuwa ke da tukuna. Sarkin aska ko duk ta kaza ta gama bayyana.
Duk inda suke haka suke. Duk gudunmuwar da ake nema ta addini bai taɓa ba da ƙwandala ba. Amma za ka ce ni duk wurin da ake tarawa ba mu san yadda ake da su ba. Kar Allah ya sa ka san yadda ake da su. Yanzu kamfani da ke lura mana da masallaci nan kawai da ma'aikatansu, idan ba irin yanzu da mutane ke yawa a masallaci ba, duk bayan sallah sai an share masallaci, a yi aikin kaza, a yi aikin kaza. A wata ake biyan su. Nawa ake biyan su a wata? Bai sani ba. Cilas muke da su a masallaci. Je ka tambayi janareton muka ji man da yake sha a wata, ka ji man nawa ake sha a masallaci a wata. Nawa a wata akan sha mai da ya kai na miliyan 20 a masallaci? Mai na miliyan 20 shi a mana kwamitin masallaci yake faɗa. Daga farkon Ramadan zuwa ƙarshen Ramadan sai a sha man miliyan 20 a masallaci. Musamman ga tarawihi, ga tahajjudi, duk ba za a iya a cikin zafi ba. Ga tafsiri, duka ba za a iya a cikin zafi ba. Ga salloli guda biyar. Wannan duka gwagwarmaya da 'yan kwamiti suke ta faman buge-buge. Amma yanzu shugaban majalisa ya zo ya ɗan kawo musu gudunmawa, ya ce ga wannan a rage, mun miƙa musu kayan su je su yi aikin su. Ba Kabir Gombe aka aiko ko ana rama ba. Kaka taɓa ne. Amma sai kawai ya ce to yanzu ta ina ma za su iya kashe wannan kuɗi a masallaci inda ba wasu ne za su, saboda iya tunanin shi kenan. Ta ina ka samu kuɗin da shekara guda ake aikin har zuwa yau? Nawa aka kashe, nawa ake kashewa? Shi munafiki shi yana nan kullum bakinsa guba. Kuma yau da zai mutu, mu za a kira masa sallar jana'iza a masallaci, ko ba mu ba ne? Amma ya ƙara gabansa kuma duka. Babban abokin gabansa na farko liman, na biyu deputy liman, na uku assistant liman, maƙiyin shi na huɗu babban ladan. Daga nan abokin gabansa na gaba shugaban kwamitin masallaci, daga nan sai 'yan agaji. Akwai wani saboda da yake jin haushin tafiyar da ci gaba da ake samu, ya ga ɗan agaji da nufin kawai sai ji hankalinsa ya tashi. Yanzu ku ga mun 'yan agaji ne suke duty a masallacin na a kowace rana? A kowace rana za a kawo ɗan agaji 35 da za su yi duty a masallaci. Sannan ban da su akwai kuma supplementary da ba su gaza mutum 15 ba, ɗan agaji 50 da su ba abin da za su yi a wannan ranar nan masallaci za su zo su tabbatar da sun yi duty. Lamari ya tafi, ba za su bar nan ba har sai an gama sallar tarawih su koma gida. Wasu daga cikinsu suna da mata, nawa ake ba su su bar wa iyalansu? Dan Allah suke yi. Ko transport muka ce za mu ba mutum 50, wannan yana Kaduna Road, wannan yana Dakwa, wannan yana Mararraba, wannan yana Yanya, wannan yana Afo, wannan na Karshi, wannan na ina. Nawa nawa za mu rinka ba su transport kullum su zo su mana wannan aikin? Yadda za a tsara al'umma, a tsara dukiyar al'umma, a tsara rayuwar al'umma, a aikin lafiya kalau a gama lafiya.
Wani ma bahillace ne daga Dutsen Alhaji yake tahowa.
Wai kana ji Allah ba ce maka akwai bahillace da ke zuwa daga Dutsen Alhaji. To amma bahillace ne kadai ke zuwa daga Dutsen Alhaji, babu barbare.
Kadai ne.
Wani wanda ka zo daga Dutsen Alhaji bahillace ne, ji Allah raba. Allah raba magana ne ga Fulani da ba su kyauta maka ba. Su suka sace shi suka kai shi cikin daji. Suka sa shi a bukka sati 2. Suna ba shi koko sau ɗaya. In ya kurɓa kuma sai Allah ya kai mu gobe. Da Allah raba ya tashi maganin su da ya fara tilawa. A sati 2 da sai da sauke Qur'ani sau 5. Ya kamo saukan Qur'ani ta shida, Allah ya ce a buɗe masa ƙofa ya koma gida.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba mu ba da koko ba. Sun ce sai an ba da miliyan 30. Akwai bawan Allah da ya ce ga miliyan 30 din mu je mu bayar. Muka ce riƙe kuɗin ka, ba mu sa, ba mu so.
Ba za mu ba da koko ba, Allah za mu gaya wa, Allah zai fido da shi. Idan za a riƙa ɗaukar malamai ku ɗauki miliyoyi ku ba su, to sai su gane ya ce hanyar samun kuɗi shine a ɗauki malamai. Kobo ba za mu bayar ba, Allah za mu gaya wa, Allah zai karɓo shi. Mutumin nan ya kawo miliyan 30, aka maida mashi miliyan 30 ɗin shi. Aka yi ta karanta Ƙur'ani, mu muna yi a nan, shi yana yi a shi. Sai da na je aikin hajji na samu ashe duk duniya ce take yi. Duk Afirka, duk ƙasashe. Duk wanda na haɗu da shi, daga ina kake? Ce daga Kamaru. Ya labarin Alarama? Mu ce Alarama na lafiya. Ai da muka ji an kama shi sai da muka sauke Qur'ani a masallacin mu. Mu gaisa da mutum, daga ina kake? Daga Cote d'Ivoire. Abin zai tambaya labarin Alarama, ya dawo lafiya? Mu ce ya dawo lafiya, mun je umra.
Shi yasa na sha Allah tsine musu, amma daidai gwargwado.
To Alarama mai Allah ya ce gaba.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا.
Kai su ta gabaro.
وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Ɗan bidiya sun ce yana kai mutane wuta. Wallahi ba su mun adalci ba. Tsakanin guda Allah ne na kai su wuta ko da rama?
Qur'ani dai.
Oh, shi ma da rama ma ba shi ba ne. Ke ba ya kai su wuta? Qur'ani shi domin dan me za a ce na yi laifi saboda Qur'ani ya kai su wuta? A ce na kai su wuta. Ni ke da wutar? Ina da aljanna? Ban da wuta, ban da aljanna. Da zan iya kai wani aljanna da na kai kaina. Ni ma fafutuka nake, balle wuta. Kuma da ni ke kai mutane wuta, wallahi ba wanda zai je wuta. Ba zan kai ba. To ba ni ba ne. Waye ne mai kaiwa? Mai wutar. Waye mai wutar? Allah madaukin sarki shine mai wutar. Bari ku ji shegantaka ta munafukai. Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, man yaqulu, akwai wanda yake cewa eh zalli ya rasulullah, ka bani dama in zauna a gida, kar ka tafi da ni yaƙin nan. Wala taftinni, kar ka fitine ni, kar ka jefa ni cikin fitina. Wani munafiki ne ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah, don Allah kamar izini in zauna, kar ka tafi da ni wajen yaƙin nan. In kace sai na je wajen yaƙin nan za a samu matsala. Ce wace matsala za a samu? Ya ce ka san ni mutum ne mai sha'awa, in na ga kyakkyawan mace ban iya haƙura. To kuma na samu labarin Ruma waɗanda za mu je mu yaƙe su, matan su kyawawa ne. Sai ya Rasulullah, a tafi da ni wajen yaƙi in je ga wata kyakkyawan barumiya, ni da na je yaƙi kuma na je na kama zina a can, na faɗa cikin fitinar zina, ya Rasulullah. Don Allah ya Rasulullah, dan a tsare mun imani na, kai in je in faɗa cikin halaka, amma da in zauna gida. Manzo Allah ya ce to shikenan, zauna a gida. Sai Allah yake ba da labarin a Qur'ani mai girma. Yace wa minhum, daga cikin su, man yaqulu, akwai wanda zai ce maka eh zalli, kai mun izini in zauna a gida ba tare da na fita yaƙi ba. Wala taftinni, kar ka fitine ni, ka kai ni inda zan ga ƴan mata da kasa haƙuri. A baka ka zauna gida ko to zauna. Sai Allah ya ce ala, to ku saurara. Irin wayannan mutane da suna jin tsoron zuwa wai kan su fada fitina, da wannan za su fake. To zaman da suka yi a gidan nan, to fil fitnati saqadu, nan ne suka fada cikin rijiyar fitina, inji Allah. Kin raka annabi jihadi da suka yi, suka yi zuwa fagen daga, suka lahi a gida har da ba da hujja wai tsoron fitina suke yi. To abin da suke tsoron, inda gaske suna jin tsoronsa, to yanzu ne suka fada cikin sa, inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Shine ala fil fitnati saqadu. Allah ya ce wa inna jahannama, kuma lalle wutar jahannama, inji Allah, la muhitatun bil kafirina, Kewaye take da kafirai, inji Allah madaukin sarki. Wannan ana gaya masa tun a nan duniya, Allah ya sa an gama yi masa registration a wutar jahannama, ana jiran ya mutu ya shiga.
Na'am.
Annabi zai tafi jihadi, munafukai su lankwashe. To haka munafukai suke. Duk wani abu da za ku yi na addini ba za ka gan shi ba. Duk abin da za a zaburar a yi wa addini hidima, ban da shi. Shi me ya iya? Suka. Me ya iya? Gyara, amma gyaran koɗin biri. Me ya iya? Ba a yi daidai ba. Me ya iya? Ba a iya ba. Wa ya iya? Shi ya iya. Akwai wanda ce ni abin da ke damuna da ƙungiyoyin nan shine, wato kaga ba na participate, shine ba su da tsari. They are not organized. Wai shi dan boko ne mai tunani da na bature. They are not organized. Yau mun yi masallacin Juma'a sama da masallacin Juma'a 12,000 a rijista namu. We are not organized. Muka gina masallacin Juma'a sama da 12,000. Mun yi makarantu tun daga nursery, primary, junior secondary school, senior secondary schools, tertiary institutions, School of Health Technology, School of Nursing and Midwifery, makarantu da ke ba da NCE. Sai mun ɗauko record, mu san iyakar su a Najeriya ba. Har ƙauyen Lau mun je mun gina ɗaya. Duka wannan we are not organized. Duka suna da rijista da gwamnati. Duk yaron da ya gama yau, kai tsaye zai tafi gwamnati ya aiki. Mun wuce tertiary institutions, mun zo gina universities. Bai taɓa ƙulla wa kansa wata tsiya a rayuwa ba ma, balle ya ƙulla wa wani. Amma shi he is organized. Mun yi training mahaddatan Alƙur'ani mai girma, Allah kaɗai san Allah rama dubu nawa. Mun yi training masu wa'azi, Allah kaɗai san masu wa'azi dubu nawa. Yan agajin da muka yi training nasu, in Allah ya yarda yan sandan Najeriya ba su kai su yawa ba, sun fi yan sandan Najeriya yawa. Yan agajin Izala da aka yi training nasu, in Allah ya yarda yan sandan Najeriya ba su fi su yawa ba. Sai muna da aka aboci wanda suka rijista mutum 17,000. In an hada da wanda ba su rijista ba, ya kai mutum 20,000. Kuma ƙasashe na Afirka ƙasa bakwai ta zo.
Na'am.
Duka we are not organized. We are not organized. Mun kai Izala Makka, har office muke da shi a birnin Makka. We are not organized. Mun kai Izala Ingila, yanzu ma mun tura mai tafsiri. Ko jiya na yi kallon tafsirin nashi, yana ba da tafsirin Qur'ani mai girma a masallacin Seven Sisters a birnin London. We are not organized. A headquarter ta wato ƙungiyar Sautin Suna Europe da suke da ita Antwerpen a ƙasar Belgium, tsakanin Antwerpen da birnin Brussels bai wuce kilomita 80 ba. Nan ne headquarter gwal ta duniya, a nan headquarter su take. A wannan headquarter ma sai da aka ba Izala office, da officer da zai coordinator din harkokin ƙungiyar Izala a Europe gaba ɗaya. Yana nan ɗan ƙauye, ban san inda ya je a rayuwarsa ba, amma we are not organized, saboda mun ce mu musulmai ne masu wa'azi. Shi shine organized. Mun kai Izala America, mun kai ta New York, mun kai ta Georgia, mun kai ta Washington, mun kai ta Pennsylvania, mun kai ta Virginia, mun kai ta, mun kai ta, mun kai ta. Duk we are not organized. A nan Najeriya har Sabon Birni bakin boda mun kai ta, inda Gobirawa suke. Amma wai duka wai we are not organized. Ba mu san graduates nawa muka producing ba, ba mu san masu masters nawa ƙungiyar ta producing ba, ba mu san masu PhD nawa ta producing ba. Yanzu farfesoshi muke kirgawa. Duka we are not organized. They are not organized. Da Allah, in ba munafikin Allah ta'ala ba, wa zai faɗi wannan?
Allah ya ce wa inna jahannama Ku yi haƙuri, ba laifi na ba ne, sura ce na faɗa muku tana tona asirin munafukai ko?
لمحيطة بالكافرين.
To nan gaba wataƙila za ta ƙara haskawa. In ba a yi sa'a ba sai an yi ta ɓarawon awaki. Akwai wani nan bai da aiki dama shi, sai ranar Asabar ya je saci awaki ya kai wata kasuwar ƙauye kusa da garinsu ya sayar. Ran Juma'a ya sa rigar safara kalkal ya zo masallaci ya zauna ana wa'azi. Mai wa'azi ya ce yanzu haka za ka samu wani munafikin ya sako farar rigarsa, yanzu haka ya shigo masallacin da yana zaune. Ya ce to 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 to. Amma duk sai an gama kuɗu ba, gobe sai ya kwashe awakin mutane sai ya kai ƙauye kaza sai ya je ya sayar don rashin kunya, ya saɗaɗo ya dawo. Kuma sati mai zuwa ai kamin a kai ƙarshe ya kai ƙofar masallaci ya ɗau takalman shi. Wani ya haɗu da shi ya ce a na ta'ala ina za a je? Ce mai wa'azin nan in ban tashi ba zai fara kiran suna. Shi mai wa'azi bai san ba, bai san akwai wani wannan, shi yana ba da misali ne kawai. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Babban magana. Sai Allah ya kai mu gobe za ku ji, za mu fassara wannan ayar. Za ku san wa ake cewa munafiki. Wallahi bai sa ba sai ka ce kai ma ka hango wani. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الإمام لا ينام.